अदब हमारे दिखने वालों, हमें इस कार्यक्रम में यानी तस्कर इंडिया फिर से मुलाकात बड़ी खुशी हुई। Taskar India एक कार्यक्रम है जो हर दिन आते हैं इस स्टेशन पर, Demokradiya TV. Harun Husaini नाम है मेरा, आमतौर पर श्री हारून के नाम जानते हैं। Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Taskar India. Taskar India shiri ne da ke zuwa muku a wannan tasha ta Demokradiyya TV a kowace rana domin ya kawo muku labarai da suka shafi fina-finai na masana'antun shirya fina-finai na ƙasar India. Kuma yakan ba ku dama domin ku shigo ku tofa albarkacin bakinku a cikin shirin ta hanyar yin tambayoyi don neman ƙarin haske akan wasu fina-finai ko kuma jarumanku, ko ma yaren Indiya kuke so ku san wata kalma ko ya ake faɗan wani abu da yaren Indiya. Kamar kullum, sunana Harun Husaini, wanda aka fi sani da Shiri Harun, ni zan kasance da ku. To, bisa ga al'adar shirin, mukan buɗe ne da box office. Kamar kullum, yau ma za mu fara da box office ɗin, inda labarin da ya mamaye box office dai a wannan sati shine labarin fitowar fitaccen fim ɗin nan na shahararren jarumi Shah Rukh Khan, wanda ya shekara 4 da wata 1 da kwana 4 rabon da a gan shi a Indian cinema. To yanzu dai jira ya ƙare, domin kuwa a yau ɗin nan Laraba 25 ga wannan wata da muke ciki aka saki shahararren fim ɗin nan na jarumi Shah Rukh Khan mai suna Pathaan. Pathaan dai jarumi Shah Rukh Khan ne tare da Deepika Padukone, John Abraham, sannan akwai tsohuwar jaruma wato Dimple Kapadia. Kafin mu je ga cinikayyar wannan fim, bari mu ga me wasu masana suka ce a kan wannan fim. Bari mu fara da shahararren mai sharhin fina-finan nan wato Taran Adarsh, inda ya ce babu tantama Shah Rukh Khan ya dawo da ƙarfafa gwiwar sinima baki ɗaya. Ya ce an samu blockbuster na farko a shekara ta 2023, inda ya ce wannan fim ya yi kyau matuƙa, saboda ma a cikin tauraro 5 ya ba shi tauraro 4.5. Ta ɓangaren Koimoi kuwa, su ma sun yaba ma wannan fim, inda suka ce sun ba shi tauraro guda 3. Suka ce Shah Rukh Khan ya yi ma masoyan shi kyakkyawar kyauta ta shekara 4 da wata 1 da kwana 4 da wannan ƙayataccen fim. Ya ce babu tantama wannan fim babu kamar shi a wannan shekara ta ɓangaren ƙayatarwa. Sumit Kadel shi ma mai sharhin fina-finai ne a ƙasar Indiya, ya ce wannan fim ya kai ƙololuwa wajen ƙayatarwa, sannan kuma zai zama ƙololuwa wajen kawo abin da ake so a ɓangaren cinikayya, inda shi ma ya ba shi tauraro 4.5. To wannan fim dai mai suna Pathaan ya kasance shine fim na farko da ya ƙetara miliyan 1 na tiket da aka siyar kafin ranar da za a sake shi. Haka kuma ya sa ya zama na ya kere wannan shahararren fim ɗin nan na Hrithik Roshan da Tiger Shroff wato War. Fim ɗin dai ana sa rai zai iya farawa daga abin da ya kai karo 40. Aka ce kuma zai iya kasancewa fim na farko da ya fi kowanne kawo kuɗi a ranar da aka sake shi wanda ba ranar hutu ba. Masu hasashe dai suna ganin fim ɗin har yanzu zai iya kaiwa karo 50. Suka ce wannan ya danganta ne da abin da 'yan kallo suka fito suka faɗa. To ai kuwa tuni an riga an kama wannan hanya, domin kuwa tun 6 na safe mutane suka yi tururuwa suka kalli wannan fim. Hakan ta sa ma bayan sun fito, saboda yabo da suke yi masu wannan fim, suka ƙara adadin sinima. Shin sinima nawa suka ƙara? Bari mu je mu ɗan sarara, idan muka dawo za ku ji mu da cikakken bayani akan sinima da aka nuna wannan fim a ƙasar Indiya da ma duniya baki ɗaya.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai akan wannan shahararren fim mai suna Pathaan. Masana suka ce fim ɗin zai iya kasancewa a kwana 2 ya haɗa karo 100. Suka ce ko idan haka ta kasance, ya zama fim na farko da ya haɗa ƙarni a lokaci ƙanƙani a faɗin tarihin ƙasar Indiya. Wannan fim dai mai suna Pathaan ya sa an ƙara buɗe wasu sinima guda 25 a ƙasar Indiya, wanda a da an kulle su tun bayan ɓullowar cutar nan ta corona.
Adadin sinima dai da aka ba ma wannan fim a ƙasar Indiya shine guda 5,200. To bayan 'yan kallo na farko sun fito, aka ga tururuwar da ake wajen siyan tikiti, wannan ta sa aka ƙara adadin sinima guda 300, wanda ya haɗa da 5,200 suka koma 5,500, wanda a wajen Indiya kuma wannan fim yana da sinima guda 2,500. Jimilla yana da sinima 8,000 kenan da ake kallon shi a yau. Da wannan ne suke ganin irin ƙoƙarin da wannan fim mai suna Pathaan yake yi. Sauran fina-finai da suke cin kasuwa, misali irin su Drishyam, Avatar The Way of Water, Kutte, sun ci taliyarsu ta ƙarshe a box office a jiya. Domin kuwa wannan fim ba zai ba su wata dama ba da za su yi abin a zo a gani a box office. Akwai wani abu da ya burge 'yan kallo a fim, wanda hakan ta sa suka tashi suna rawa, suna fito, suna shewa saboda ganin jaruminsu ya fito a cikin wannan fim. Waye wannan jarumi nasu? Wato a baya dai an san akwai Karan Arjun na ƙasar India, wato Shah Rukh Khan da Salman Khan. To Salman Khan ne dai aka ga ya fitowa ta musamman a cikin wannan fim, inda ya sa magoya bayan shi suka yi ta murna da cewa su ma nasu ya fito a cikin wannan fim. To a yanzu dai ana ganin wannan fim babu tantama zai zama fim na farko a wannan shekarar da zai zama zakaran gwajin dafi. Kuma ana ganin Shah Rukh Khan ɗin zai kafa wani tarihi da goge shi zai wuya a ƙasar Indiya. Domin kuwa bayan wannan fim yana da wasu manya-manyan fina-finai guda biyu da su ma dai duka za su fita a wannan shekarar. Kuma fina-finai ne na manya-manyan daraktoci. Da farko dai akwai fim ɗin Atlee, wanda ɗan kudancin Indiya ne, mai suna Jawan. Ana ganin wannan fim zai yi abin a zo a gani. Sai fim ɗin shahararren mai ba da umarnin nan wanda ake mai laƙabi da natsatse mai aiki cikin natsuwa, wato Rajkumar Hirani, inda zai saka mai wani fim mai suna Donkey. 'Yan kallo suna tururuwa suna kallon Pathaan, baya ga cece kuce da aka yi ta yi da zanga-zanga kan cewa ba za a je a kalli wannan fim ba saboda shahararriyar waƙan nan ta ciki mai suna Besharam Rang, saboda abin da suka ce an yi amfani da tufafin da suke amfani da shi wajen ibada, kuma wannan waƙa kamar yadda sunanta yake Besharam, ta rashin ɗa'a ce. To kuma an nuna rashin ɗa'ar a cikin wannan fim. To gashi kuma suna tururuwa suna kallon wannan fim. Ya kuke ganin tasirin wannan fim da wannan jarumi? Wasu dai suna ganin ba iya kyawun fim ɗin nan ba ne yasa ake tururuwa kallo, a'a, har da tasirin shi jarumi Shah Rukh Khan, kasancewar tsawon lokaci da aka yi ba a gan shi ba a Indian cinema tun bayan shekara ta 2018. Za mu so mu ji ra'ayinku a kan wannan, ba iya ra'ayi ba, har tambayoyi ma kuna iya ku aiko a cikin shirin kamar yadda muka faɗa, kan ƙarin haske akan wasu fina-finai da kuka kalla, ko kuma tambaya akan jarumanku, ko kuma akan yaren Indiya domin a faɗa muku fassarar wata kalma da kuke so ku sani. Za mu ja linzamin shirin a nan. Lambar dai da za ku iya aiko da saƙonku ita ce 08088587771. Kar ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Instagram, Twitter, Dimokuraɗiyya TV. Haka kuma za ku iya sauraron mu ta yanar gizo a kan www.dimokuraɗiyya.com.ng. मैं हारून हुसैन कहता है, आ गई है घड़ी जब इतिहास खुद को दोहराएगा। फिर मिलेंगे।